Tabaraka wa ta'ala ce duk tarin mabiyan nan na manzon Allah, fa ma minkum min ahadin, babu mutum guda da cikin ku anhu hajizin, wanda ke iya hanawa, wanda ke iya karewa gare shi daga mu kashe shi. Me ma'anar waɗannan ayoyi na suratul Haqqa, ya ku bayan Allah? Cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kowa daraja duniya da lahira, babu wanda adda daraja wurin Allah duniya da lahira kamar manzon Allah. To ko shi ya ce Allah ya ce, alhali bai ce ba, Allah ba zai ƙyale shi ba, Allah zai halakar da shi. To yana ga wani wanda bai kai manzon Allah ba? Don haka ya ku shehin ne, ku ji tsoron Allah. Shehun ɗariƙa ya kwashi tuwon masara ya ce wai manzon, kana zuwa sai ya ce baka da rabo. Yanzu Muhammadu Rasulullahi ya tashi, wai yanzu a gama cin tuwon dawa tare da manzon Allah. Ku ji tsoron Allah, waɗannan ƙarairayi da kuka yi ba su haifar muku ɗa mai ido. Cewa shehu zai sa mutum dubu yana zai tashi da riga mai aljihu 70,000, ko wani aljihu zai sa mutum 70,000. Nace to ko ba mutum ƙato ba, ko goro an ka sa ma 70,000 baka iya tashi tsaye da su. Goro, ɗan goro wanga a sa ma ƙwara 70,000 cikin riga baka iya tashi tsaye da su. Balle iri na iri na ƙatta, kadiba 'yan ɗariƙan nan ƙatta. Musamman 'yan ɗariƙar ƙauye sun kwashi tuwon dawa. Aljihu 70,000, ko wani aljihu mutum 70,000. A kawo ina hadisi, ina aya, ina hadisi? Babu. Su ce manzon Allah ya ce duk wanda ya ga shehi ranar Atanin ko ranar Alhamis to wuta ta haramta ga ba ma shi ba, ko wanda ya ga wanda ya ga shehi ba zai shiga wuta ba. An ka ga manzon Allah an ka shiga wuta, balle shehi. Kuna son ku ce mana darajar shehi ta hita manzon Allah? Abu Jahal ya ga manzon Allah ko bai gane ba? Da Abu Talib, da Walid ibn al-Mughira, da Asi dan Wa'il, da Ubay, da Abdullahi dan Ubay, da sauran kafiran Makka da munafikan Madina sun ga manzon Allah ko ba su gane ba? Aljanna za su shiga? To amma ka ce wanda ya ga shehi zai shiga, kai ku ji tsoron Allah shehunnai. To ku shiga izala in kuna shiga. Ku bar wannan shiriri ta, shiriri ta banza ce ku kai. In ba su bari ba, ku mabiyansu ku balle musu, ku to ku shiga izala. Me izala ya ku musulmi? Me izala? Ka bi Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata na ƙwarai, shi ne izala. Ko ɗan izala in bai haka ba ɗan izala ba ne. Ko mai iddia iddi ɗan izala ne, in bai riƙe da, in bai bi da Qur'ani da sunna akan fahimtar magaba ba ɗan, ku ce Bello ya ba ya kore ka. Don haka ku zo ya ku 'yan ɗariƙa ku yi riƙo da Alƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata na ƙwarai. Su wane ne? Sahabban manzon Allah da tabi'una da tabi'ut tabi'ina, waɗanda manzon Allah ya washe da alkhairi, ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Allah ka shirya da mu da mu da su. Ma'ana dai wannan gaba tana nuna manzon Allah bai ƙirƙiri komi a madadin kansa sai abin da an kai mishi wahayi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar ɗan attabi'u illa ma yuha ilayya. To sai gaba ta ƙarshe ya ce wa ma ana illa nadhirun mubinun. Ni ban kasance ba, niwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba illa nadhirun, face mai gargaɗi kawai, mubinun, mai bayyanar da gargaɗi. Ba ni ne ke shari'antawa ba ya ku musulmi. Allah ya ce ma annabi ya faɗa ba ni ke shari'antawa ba. Ni mai aiki na abin da an ka kawo min kawai in faɗa mai, in disseminating the information to the people. In faɗa mutane abin da aka kawo mini. Shine ma'anar wa ma ana illa nadhirun mubin. To kamar yadda ta zo nan cewa manzon Allah ba komai ba ne illa mai gargaɗi, mai bayyanar da gargaɗi. Allah ya maimaita irin wannan ayi wurare da yawa cikin Alƙur'ani. Musamman misali cikin suratul An'am ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya, wadda mun karanta.
In attabi'u illa ma yuha ilayya.
Na'am.
Qul hal yastawi al-a'ma wal basir.
Na'am, ba ita bace, ba ita duka nufi ba. Suratul Araf ya ce awalam yatafakkaru
Awalam yatafakkaru Awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna.
ma bi sahibihim min jinna. Na'am.
In huwa illa nadhirun mubin.
Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Araf ya ce awalam yatafakkaru, shi waɗannan da annan suna jayayya da manzanci annabi Muhammad ba su tsaya su yi tunani. Su yi tunani mana. Me ake son su tuna? Ma bi sahibihim min jinna, mutumin nan nasu wane ne sahibin su a nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya an kai to manzon Allah yanzan sahibin kahirai?
Ma'ana bawan Allah nan da Allah ya aiko muku sahibinsu ne ta hanyar ta fannin manzanci, ba shine manzon su ba. Manzon nan da Allah ya aiko muku, ma bi sahibihim min jinna, cewa mutumin nan da Allah ya aiko bai da hauka. Yana daga cikin jafa'in da sun kawo manzon Allah ko sun kace mahaukaci ne. Eh, ka gani, to sai Allah ya wanke shi, ya ce ma bi sahibihim min jinna. To kan mai tambaya ya tambaya, to in ba mahaukaci ba ne wane ne? Sai ya ce in huwa, manzon Allah bai kasance ba illa nadhirun, face mai gargaɗi, mubinun, mai bayyana da gargaɗi. In huwa illa nadhirun mubin, kamar yadda ya ce nan cikin suratul Ahqaf, wa ma ana illa nadhirun mubinun. Hakan ga ya sake maimaitawa kuma cikin suratul A'raf, ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Na'am.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Na'am.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
To mun fassara wannan ayat tun ɗazu ai ko? Ƙarshe dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce annabi ya ce musu in ana, ni ban zamo ba, illa nadhirun wa bashirun, face mai gargaɗi ga waɗanda sun ka fanɗare, wa bashirun, kuma mai albishir ga waɗanda sun kai imani, liqaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. Allah ya sanya mu cikin su. Kaga manzon Allah mai gargaɗi ne. Me ma'anar zama ne mai gargaɗi? Mai wa'azi. Don haka duk wanda ya ce ya yi imani da manzon Allah, mabiyi manzon Allah ne, to ga aikin mai gidanmu. Kana aikin mi baka yi? Wace irin biyayya ce mai gida daban kai daban? Mai gidanka na PDP, kai kana APC, yana yiwa? Ha, to mai gidanka bai da aiki illa wa'azi, kai ko ka koma ka yi zanne. Ba ma ka yi wa'azi ba, kila ma da kai ake sukan masu wa'azi, da kai a kulla masu wa'azi shari. Eh, ka gani, don haka aikin kowane musulmi ne. Shi yasa Allah ya gafarta ma Abdurrahman Al-Akhdari. Wane ne Abdurrahman Al-Akhdari? Mai Lahalari. Yana faɗan abubuwan da an wajibi akan baligin musulmi, ya ce wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Kuma wajibin mukallafi baligin musulmi mai hankali, duk wani musulmi mai hankali wanda baligi, to wajibi ne ya rinka umarni da aikin alkhairi, ya hani daga munkari. Me al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar? Wa'azi. Ashe wa'azi aikin kowa ne ya ku musulmi. Don haka ina masu bugu waya ko text, mallan don Allah ka yi magana game da abu kaza. Kai fa baka da baki. Mallan mallan ɗaya an ka azama wa'azi. Kana aiki mai aje, to ai ni ba mallami nake. To kana aiki baka zama mallami ba. Ni ba mai wa'azi nake ba. Kana aikin me to baka zama mai wa'azi ba? Wa ɗauke ma wa'azin? Wa ya ɗauke ma? Neman ilimi, me matsayin neman ilimi ga shari'a? Annabi ya ce ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Wa ɗauke ma farilla? Don haka ta zuwa neman ilimi don ka zama mai wa'azi. Ka babbago ma Bello, su Bello ya su Abubakar Jibrin cewa ku ce kaza. Su mutane saboda wata sun ɗauka wai shin yanzu in wa'azi ya zan sama'iya, mutane baka ko san shi ba, waya ɗaya bugo ma, mallan ka ce kaza. Kuma saboda hauka tsammani yake in ka zo ka ce. Ba haka nan aka wa'azi ba ya ku musulmi. Ku bubbugu waya. Shin duk maganganun da na faɗi kai kace in faɗe su? Sannan aikin da ba naka ba, ina ka san daidai ne da rashin daidai? Ya kai ka san abin nan da haka so in faɗi magana ce ta daidai? Tunda wa'azi ba aikin ka ba ne. Ku ban mu da hankalin ka, duk abin da ya kamata mu haɗi ku yi mana addu'a Allah ka ba mu ikon mu haɗe shi. Kuma in mun ka zo haɗi, Allah ka sa mu haɗi don neman yadda Allah, kuma Allah ka sa mu samu yadda, kuma Allah ka sa ya shiga zukatan waɗanda an ka haɗi don su iya zan gyara, ba wai don a ci mutunci ba. Makasudin wa'azi ba cin mutunci ba jama'a, tambihi ne, gyara kayanka, gyara kayanka, kuma bai zan sauke mu raba ba. Yanzu tambihin da an kawa gwamnati, an ka ce to an hoi tuya an manta da albasa, kun manta da malamai da shi addinin kansa. An gina godabbu, an yi titi da Kalambai na zuwa Arkilla, an yi titi da Unguwar Rogo zuwa Tudun Wada, an yi titi Bauchir, an yi titi ina, an yi titi ina. Waɗannan titunan menene? Na duniya. To ba ku gyara titunan lahira ba fa. Cin mutunci ne ake yi ko tambihi? Tambihi ne. Masu manufarsu ya zo, turo min Bello, Bello ya turo min shi da Allah, turo min, ai ya taɓa gwamnati. In ɗan siyasa haƙi an cewa shi Bello ya ba ɗan siyasa ne.
Mu ba siyasa muke yi ba, mu muna yi ne don a gyara. An gyara titunan duniya jama'a, an yi gadar sama, an bar ta ƙasa ta roshe. Duk wanda ya yi gadar sama, amma waɗanda za su hawa gadar nan babu shinkafa gida, jama'a, ta ƙasa ta roshe ko ba ta roshe ba? To a taimaka musu da abin da sun kasa shinkafa. Eh? An yi mugunyan magana. Malamai ga suna an basu yanzu, in uwan mutum ta mutuwa aka kira ya mata sallah. Malaman addini. ‘Ya'yanka kwaramniya ta yi ma yawa, kwaramniya yana karantar da masu. Malamai dole ne su karantar da 'ya'yan nan naka. To amma su ɗauke ma wannan aiki. To kuma an ban malaman nan wulakance, don Allah an yi adalci? In ka tafi ka farauto wurin siyasa ko wurin kasuwancin ko wurin aikin ko wurin fatauci, ka mance daga wasu nan sun ɗauke sun wakilce ka ga wani aiki. Maimako malla walaha an samu riba, to ga ɗan abin da na kawo muku, ƙoƙarin da aka yi mana, Allah ya saka da alheri. Wanda kace Allah su ma su ce to Alhaji Allah ya saka ba da, to ba a yi. Duk abin da ka samu da kai sai ka zan mulwa. Don haka nace malamai suna da haƙƙi akan ku ya ku jama'a. Ko babu komi malamai 'yan ƙasa ne. Suna da haƙƙi ga dukiyar ƙasa ko ba su da? To yadda an ka ɗiba an ka taimaka wa ma'aikatan gwamnati, an ka ɗiba an ka ba 'yan kasuwa kulawa, an ka ba 'yan siyasa kula, an ka ba daidai da area boys da aka tsabibai, an ka ba su kula. 'Yan an kula da area boys, mi zai hada da malaman addini? Akwai kuma balle duk wa'anda gabata mun ga wanda sun ka yi. Shine tun kwanakin shi kada Allah ya kawo ranar yabo ko? Ka gani? Mallam Bafarawa namu. Mallam Bafarawa ya sai motoci kangan kangan ya raba mallamai da limamai. Kun tuno? An yi ko ba a yi ba? Bayan wannan ya kire mallamai ya ce a ta yi ƙungiya ta mallaman zaure. An ka yi ƙungiya ta malaman zaure. Ba ka zuwa ofis, ba ka zuwa ko ina, wata duk wanda ma'aikaci ka an sa albashi aka iskan ma har gida aka yi ma alawa. Don Allah ba a rage ba? Ko itace ka saye da su allowance ɗin nan in suna isa saye itace, ba a rage ba? Sai ka ta zuwa biɗan na cefa ne da na sauran abubuwa. To da wanda bai komi ba fa? Eh? Sannan an ka zo an gina masallatai jama'a. An ka gina makarantun na islamiyya. Kaga gina masallaci da makaranta me ake yi? Ƙoƙarin kusanto mutane ga Allah. Me ake cikin masallaci? Ibada. Me ake yi makarantun na islamiyya? Karatu, karatun Qur'ani da sauran ilmin mukka. Kaga kusanto mutane ga Allah zai rage ta'addanci, zai rage sabon Allah, zai rage fasadi. To amma ai nace an yi shu. Ba mu ji kwalba.